Idan kana da wani buri da kake so Allah ya cika maka, ko kuma kana cikin ƙunci na talauci kana so Allah ya yaye maka, to ka riƙe wannan sirri da duk abin da kake so ka riƙe wannan sirri a Juma'a na farko na watan Sha'aban, ka sha mamaki yadda Allah zai canja maka rayuwarka daga ƙunci zuwa yalwa, daga baƙin ciki zuwa farin ciki, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير، وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa da al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja, fa'ida mujarrabi wanda ake yin shi a cikin wannan wata mai girma, watan Sha'aban, wanda duk wanda yake cikin wani ƙunci na talauci ko kuma yake da wata buƙata, ko da yana tunanin wannan buƙata tana da wahala, ko kuma da duk abin da mutum yake nema a wajen Allah, in ka riƙe wannan insha Allahu kafin ka bar mazauninka buƙata Allah zai karɓi wannan addu'a, sai dai a ga biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ne na wannan aya, Ayatul Kursi, wanda Ayatul Kursi ta wuce duk yadda za mu yi bayani a kai. Kowa inda mutum musulmi ne ya san Ayatul Kursi iya daidai gwargwado sani, don sanin Alƙur'ani ko aya ko harafin Alƙur'ani sai Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. To amma ko dai mutum musulmi ne ya san, ya taɓa jin labari akan daraja na wannan aya da irin falalarta da kuma asraru da fa'idoji da wannan aya ta tanada. To wannan sirri, kamar yadda muka yi bayani, sirri ne da ake yi a farkon Juma'a na watan Sha'aban, wanda sirri ne mujarrabi akan duk abin da mutum ya ƙudurci niyya yake so Allah ya biya mai buƙata akan wannan abu, ko da yana tunanin wannan buƙata nashi buƙata ce mai matuƙar wahala. Wanda insha Allahu duk wanda ya riƙe wannan sirri zai ga abin ban mamaki, zai ga cikan burin shi cikin lokaci ƙanƙani, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama kullum mutum ya zama ya kyautata zato ga Allah. Duk yadda ka ɗauki Allah, to ta nan za ka same shi. Ana inda zanna abdi bi wa ana mahu iza da ani. In kana ganin Allah mai rahama ne, to za ka sadu da rahama na Allah. In kuma kana ganin Allah a koyaushe kai ana ƙuntata ma, to a haka za ka ci gaba. Ya zama kullum dai mu rinƙa kyautata ma Allah zato. In ka roƙi abu bai baka ba, to ka kyautata mai zato, maybe wannan abu ba zai zama ma alkhairi ba ne, kuma zai canja ma da abin da ya fi alkhairi. Shi Allah shi ya fi mu sanin komai. To wannan fa'ida, kamar yadda muka faɗa, ranar Juma'a ake yi, Juma'ar farko ga watan Sha'aban, ma'ana yau kenan Juma'a ta farko na watan Sha'aban, bayan sallar Juma'a kenan. Amma inda hali mutum ya bari bayan la'asar kafin Magrib ya yi wannan fa'ida, ya yi wannan sirri. Bayan in kuma mutum bai da dama da zai a wannan lokaci, to bayan Juma'a.
Ake so ko bayan la'asar, a dai cikin waɗannan lokuta guda biyun mutum ya samu ya yi wannan fa'ida. Fa'idar kuma yadda ake so, ana so mutum ya kasance a cikin ɗaki, ɗaki ya zama kai kaɗai ne a ciki har ka gama ba wanda zai shigo ɗakin, ya zama kai kaɗai ne a ɗaki, ka kasance cikin tsafta da alwala, ka fuskanci alƙibla. Inda hali mutum in bayan azahar ne ya samu ya ɗanyi miftahul amal, ma'ana sallah raka'a biyu. Sannan in kuma bayan la'asar ne sai ya istighfarin kawai, salatin annabi da hailala. To bayan mutum ya gama sai ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 10, amma salatin da siga salati ibrahimiya: Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wannan salati ita ce salati ibrahimiya. To sai mutum ya biya ta ƙafa 10 bayan yana fuskantar alƙibla kenan. To bayan ya yi salati ibrahimiya ƙafa 10, to sai mutum ya hau karanta ayatul kursiyu ƙafa 10. Amma yadda zai karanta, zai rinƙa karantawa ne a yatsotsin shi, yatsa na hannun shi zai karanta wannan ƙafa 10. Sannan yadda zai karanta ɗin, za mu sa misali, ga misali ne za a sa a fuskan bidiyon za ku gani. Farko zai karanta ne a ƙaramin yatsan shi, ayatul kursiyu a ƙaramin yatsa. Bayan ya karanta to sai ya dunƙule yatsan kamar yana dunƙule hannun shi kenan, amma yana bin su ɗaya bayan ɗaya ƙafa 10. Bayan ya yi ƙafa ɗaya a ƙaramin yatsa sai ya yi mabi da wannan yatsa ya sake karanta ayatul kursiyu. Kowanne in ya karanta yana rufe yatsan, ma'ana yana dunƙule yatsan kenan. Ya yi yatsa na tsakiya da yatsa almusabbiha, shi ne wasu suke cewa manuni, sai babban yatsa na biyar a hannun dama kenan. Mutum ya karanta ayatul kursiyu ƙafa 5 kenan a hannun dama, a yatsotsin shi na hannun dama. To sai ya koma yatsa na hannun hagu ma sai karanta ayatul kursiyu shi ita ma wannan hannu zai fara daga ƙaramin yatsa ne, wanda insha Allah gashi nan kuna gani a fuskan bidiyon yadda misalin yake. To shi ma za ka karanta su zuwa ƙafa 5 kenan, ya zama ayatul kursiyu mutum ya samu ƙafa 10, ƙafa 10 kenan. To bayan mutum ya dunƙule su, dama ba zai buɗe hannun ba duka, bayan ya gama to sai kuma ya fara buɗe su ɗaya bayan ɗaya, yadda ya rufe su ta inda ya rufe su haka zai buɗe, ya dunƙule su haka zai buɗe. Zai fara da ƙaramin yatsa zuwa babban yatsa. Amma yadda kuma zai buɗe, akwai sunayen Allah da ake so ya faɗa, ma'ana ƙaramin yatsa sai ce ya Allah, zai buɗe ƙaramin yatsan kenan. Zai buɗe wannan, zai ɗaga wannan ƙaramin yatsa da faɗin ya Allahu. Sannan yatsa mabi da shi ya Aliyu, yatsa na tsakiya ya Azimu, manuni ya Hayyu, sai babban yatsa ya Qayyum. A fahimta wannan fa'ida da muke bayani da kyau. Ƙaramin yatsa ya Allahu, mabi da shi ya Aliyu, yatsa na tsakiya ya Azimu, manuni ya Hayyu, babban yatsa ya Qayyum. A hannun dama kenan in ka buɗe. To sannan hannun hagu ma shi ma za a bi shi ta wannan siga, haka shi ma za a buɗe shi. To sai mutum ya ɗaga hannun shi sama ya roƙi buƙatar. Bayan ya gama sai ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam da siga salati ibrahimiya ƙafa 10. Sai ya maimaita siga na salatin annabi a ibrahimiya ƙafa 10, sai ya ɗaga hannun shi sai ya wannan addu'a kamar haka: Allahumma ij'alli burhanan yuwarithni amanan wa anisni bika ala kulli matlub wa asbahni wa Inayatika fi naili kulli. Ga addu'an nan dai, sai wannan addu'a wanda addu'an gashi nan zamu sa a fuskan bidiyon, sai wannan addu'a kafa ɗaya. Bayan haka mutum ya roƙi buƙatar shi, insha Allahu wannan buƙata za ta biya kalamhil basar, kamar ƙiftawar ido, insha Allah, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida yake haka yake a ƙarshen, a farkon watan Sha'aban ake yi. Sannan mutum ya kasance a cikin ɗaki shi kaɗai bayan azahar, ma'ana Juma'a, ko bayan la'asar kafin Magrib ake wannan fa'ida. To Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa addu'o'in mu. Dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.